Dukkan yabo da jinjina su tabbata Allah madaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, annabi sahabbansa baki ɗaya. Kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Kowa daga cikin mu ya saurari kalaman gwamnan jihar Kaduna Rufa'i game da halin tsaro, matsalar tsaro da Najeriya ta faɗa. Mun ji inda malam ɗin yayi magana akan yanda 'yan bindiga suka yi ikirari tare da da'awar cewa za su sace Malam Nasir El Rufa'i, sannan za su sace shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Sannan ya yi maganganu da yawa a cikin zantawar da aka yi da shi a wannan lokaci. To sai dai maganganun da Malam Nasir El Rufa'i din yayi sun bar baya da kura, domin kuwa sun janyo wani abu za a iya kiransa da suna kamar kullaci a zukatan wasu daga cikin 'yan Najeriya. Ɗaya daga cikin manyan ƙasar nan mai suna Alhaji Muhammad Ibrahim Atta mai Borno Adamawa ya yi martani game da waɗancan kalamai na Malam Nasir El Rufa'i, ya bi gaba-gaba na maganganun Malam Nasir El Rufa'i, duk da yake bai wato ba komai ya ɗauka ba, amma ya ɗauki wasu a ciki ya yi maganganu a kansu.
Wala dai magana ya fito daga bakin Nasir El-Rufai yana ɓata min raina ƙwarai da gaske.
Ko me yasa?
Dalili na ɗaya dai, mutum ne wanda ni na san ƙurewansa da capability na shi, na san ƙwazonsa a siyasa. Na ɗaya kenan. Na biyu, dutsiyan da zai faɗa ko me zai faɗa, shi kam ya bar su faɗa, amma ba shi ya zagi PDP ba. Saboda yau idan don ba PDP ba, wanda zai san El-Rufai a Najeriya.
Amma nan kaɗai da baka ga da yake shi memba ne da a jam'iyyar PDP, watakila ya fi kowa sanin yadda jam'iyyar PDP take, kuma duk yadda alakanta ta, watakila masu iya magana na cewa in kifi ya fito daga ruwa ya ce idon kada ɗaya ne, kamar babu bukatan bincike.
Shi ne abin da na gaya maka, idan don ba an kawo shi ba, ba zai ma zama memba na PDP din ba.
Wa ya kawo shi?
Wazirin Adamawa.
Kana tunani kalamansa da yake yi nan akan Waziri ne yake yi kenan?
A'a, ina yi ne shi dai saboda yana so ya samu upper hand, ya zamana a ce APC har yau ita take kan gaba. To kuma na ɗaya dai, kamar da na ga maka, Wazirin Adamawa shine kamar shi din da Nuri ba da su Ngozi ko mai sunanta na wannan na finance ɗin nan.
Tsohuwar minista kenan.
Tsohuwar
Madalla. Wayannan mutane, team din, economic team ɗin nan duka Wazirin Adamawa ne ya kawo su. A gani, so bai da wani tasiri, bai da wani dalilin da zai ce har zai zagi APC. Yanzu fadan da ya shiga tsakaninsa zai sa amin zai zagi PDP. Fadan da ya shiga tsakaninsa da PDP, Umaru Yar'Adua ne, kuma ba mu san dalili ba, don yana nan ana yin komai da shi, komai shi ke yi, an sa shi a gaba, an mai da shi abu. Sannan aka waye gari lokacin da Umaru Yar'Adua ya zo, me ya shiga tsakaninsu Allahu alamu, mun kan ba mu sani ba. Har da shi da Nuhu suka bar kasan gabaki ɗaya suka tafi, suka koma America, ba su dawo ba sai lokacin da Allah ya ɗauki ransa suka dawo. So ba mu san me dalili ba. Kaga har aka zo kuma aka samu dan mistake dai da aka yi, shi Jonathan, rashin kwarewansa da experience ɗinsa ya sa abubuwa akwai laifi ƙanana wanda idan da muna da hankali ma muka yi overlooking, muka zaɓe shi a lokacin da ba za mu samu wannan disaster da ya faru har APC ta zo ta shiga ba. Amma aka ƙi haƙuri da shi, aka yi ta maganganu, Buhari shine zai iya komai, zai kaza kaza, aka je aka kore mu, aka kawo APC.
Yanzu kuna nadama da gwamnatin APC kenan?
A kai ka tambaye kanka, ai ba mu ba, jiki magaya aka ce ko?
Wannan
ai mu 'yan Najeriya, 'yan Najeriya su ne za su gaya maka wannan, ba mu za mu gaya maka ba. 'Yan Najeriya su za su gaya maka wannan.
Jiki magayi
ni tsaya, ni kaga barin gaya maka, ban taba zaɓen APC ba.
Tun da kake?
Tun da nake. Ban taba zaɓen Buhari ba tun da nake siyasa na. Saboda haka, saboda ka ce na wani ne dama dama ban za, tun da baka zaɓe shi ba kan wani na dama kuma za ka yi.
To me gazawar shi a yanzu?
Amma kai ma ka ga a wani area ne wanda bai gaza ba, ta gurin security, ta gurin economy, ta gurin duk abun da ka taba, gurin makarantar yara an abin ka duba banditry nan, ko ina sun hana masu suke controlling. Yanzu kwanan sun ce suna so za su kama shi Buhari din da Rufai din su kai su daji da sanatoci. Wannan ba cin fiska ba ne?
Wannan yana ɗaya daga cikin abun da ya sa shi Malam Nasiru El Rufa'i ya magana, yana gani ma kamar duka sharri ne na PDP.
Shari ga abu muna gani yanzu, ka isa in sharri ne ka je ka kama hanya ka tafi Kaduna yanzu, ko kuma ka je Zamfara yanzu. In sharri ne ma ga abu ana ganin sa. Sharri ka za a yi sharri ne abun da ba a gani a yi, amma abu gashi ana ganin sa. Abinci sai tsada yake, sai hawa yake. Yau an sayi shinkafa 38,000, gobe 40. Mai kullum ana ƙara. Yanzu sun karɓi wannan batun kuɗi ɗin nan, an karɓi akan 160 something abin, I mean, naira ne to dollar. Yau gurin 700 abin nan naira.
Wannan aka zarga za a ce ba iya Najeriya ba ne, duniya gaba ɗaya take fama da wannan matsala na tattalin arziki. Kana ga kamar a Najeriya kaɗai ne ake da wannan matsala?
Mun sani, amma mu ma rashin kulanmu ya ƙara ɓata abubuwan ne.
Ta ina kenan?
Kamar batun economy din, akwai abubuwa da yawan da ya kamata mu yi wanda ba a yi shi ba, kuma wannan su ne dalilin da yake kawowa har ke samu abubuwa mu yanzu, kamar policies din da shi in ka duba lokacin Sanusi, a lokacin policy da yake da shi.
Tsohon gwamnan CBN kenan.
Nawa ne ake canja dollars? Ka duba lokacin Soludo, nawa ne ake canja naira da dola? Amma ka duba yanzu, a gani. To akwai abubuwan da ya kamata ya yi. Ni I'm not an economist, so ba zan iya gaya maka ga gashi gashi ba, amma I'm sure akwai abubuwan da suke yi wanda bai kamata a yi shi ba, kuma ana yi, shi ke kama na wannan wahala.
Amma ranka ya daɗe, ku da kuke ƙoƙari ku ga kun karɓi ƙasar nan yanzu fa ba ku san yadda ƙasar take ba. Watakila kuna yi mata kallon na zaune gwanin kokuwa ne, sai kun shiga ku tarar da abun ba haka yake ba, kuma a hau kanku kamar yadda kuke ƙorafi yanzu.
Barin tabbatar maka, Waziri a shirye yake.
Na yin me?
Na gyara ƙasar nan.
Dama shi ya ɓata kenan.
Zai zo, shi bai bata ba, shi bai bata ba. Idan ka duba yadda ƙasar nan take maka PDP da take a bacin ta take yi, amma da ya karɓa akwai abubuwa da yawa wanda aka yi wanda ya nuna a kan cewa lallai an samu improvement. Kuma duk zargin da ake mana da sauransu, har aka ƙwace wannan gwamnati a hannunmu, lokacin da aka ƙwace, ai ya kamata shi Buhari ya zamana ya tara mutane kamar waɗanda suka kware akan fannin tattalin arziki da kuma security, ana tambayan su inda za a yi a gyara wannan abu wanda zai kai mu forward. Kuma a tabbata na ɗaukan malamai dai da pastors ɗinmu, kowa ya je ta roƙon Allah. Tun da suka hau ba su yi wayannan ba, ba sa yi. Kuma da mu muna yin wayannan. So yanzu abin da muka daɗin nan shine za mu sa ya koma. Na ɗaya, za mu sa Allah a gaba. Duk abun da za mu yi, za mu sa Allah. Za a roƙi Allah sosai akan wannan abu. Kuma kai kanka ka san ba abin da ya fi ƙarfin Allah, ba abin da Allah ba zai iya gyara mana ba. To kuma batun tattalin arziki, batun abin da ka san shi Waziri ya tafi ya zauna a Dubai ɗin nan, ba zaman banza yake yi ba. Ya yi ta karatu, ya yi ta studying abubuwa kan irin wa'annan abin da ya kama cikas. Ya yi karatun boko ma, yanzu yana da masters ɗinsa. To kaga irin wayannan abubuwa, idan dai zo ready da taimakon Ubangiji da support ɗin 'yan Najeriya, ko ba mu koma da ba, amma dai ba za mu ɓaci har a zage mu inda ake zagin wannan gwamnati yanzu ba.
Menene kiranka a ƙarshe, musamman idan muka dawo jihar Adamawa, kan irin abubuwa da yake yunkurin faruwa ɗin dangane da siyasar shekara ta 2023?
To na ɗaya dai, Mu sa Allah a gaba, mu yi ta roƙon Allah. Na biyu, mu canja halayenmu, don mu kanmu halayenmu bai da kyau. Muna contributing seriously akan downfall abin da yake faruwa a ƙasa. Mu gyara halayenmu. Sannan mu yi ƙoƙari batun zarge-zargen nan mu bari, mu ba wa gwamnati haɗin kai. Mu yi ƙoƙari mu ga mun yi understanding the plight ɗinta, amma ba kullum zargi, kullum wane baka iya ba, mu muna sun baka. In ka ci gaba da haka, kowa ya zo ma za ka yi hakan, za ka yi har abu a zuwa na da ƙasan ma gaba ki ɗaya. So mu ba wa gwamnati haɗin kai, kuma mu ci gaba da roƙon Allah. Na ga idan mun yi haka za mu samu nasara kan wannan abu. Mu cire son zuciya. Tun zuciyar nan ba leaders ba ne, duka mu muna da shi. Kowa yana da son zuciyarsa. Yanzu akan son zuciyar mutum sai ga yayi abun da shi bai dame shi ba kurun dai zai samu magana ya ƙare.
To muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya mana gamdakatar, ya ba mu shugabanci na gari, ya magance mana matsalolin da suke addaban mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.